Legas kashi na 9. Haka aka dai addu'ar kwana 3 aka watse, amma gaba ɗaya Abbi bai dawo daidai ba, saboda mutuwar ba ƙaramin ratsa shi ta yi ba, shi da Ilham. Zulaihat kuwa ta koma bakin aikinta, yanzu ma wani sabon samfurin iskanci ta zo da shi. Tun da safe idan ta fita, ba ta dawowa sai dare. Idan ma ta dawo, ta shige ɗakinta, rufewa take yi da key, ta bar sa a maƙale, yadda ba zai iya shiga ɗakin nata ba. Shi kuwa halin damuwar da yake ciki ya sa sam baya ma wani damuwa da al'amuranta. Gaba ɗaya hankalinsa na kan Ilham, yana kula da ita, saboda gaba ɗaya jikinta ya ƙi dawowa daidai, saboda zazzaɓi da take fama da shi. Sai gashi kuma tafiya ta kama shi zuwa garin Legas. Ai kuwa haka ya haɗa inasa inasa, ya ɗauki har bebin tasa, suka yi tafiyarsu ba tare da Zulaihat ta san halin da ake ciki ba. Ɓangaren su Gabai kuwa, da shi da Hajiya Gwale. Ai kuwa ranar da ya je gidanta, ta ƙara cushe-cushen kayan matanta, ta sha ta yi tatil. Ai kuwa ya murje ta yadda ya kamata, ya darje ta, aka kashe arna, ya cinye ta, ya tsotse ta, ya lashe ta tatas. Kana washe gari, yarinyar nan da suka haɗu da ita, sai gashi ta antayo masa kira. Yana dubawa ya ga Habiba. Ai kuwa sai da bananarsa ta yi wani tsalle a wando. Ai kuwa ya saka hannu ya dafe ta. Kana ya ɗaga wayar. Ta ce mai, ya ake ciki ne? Ya ce daidai, kina ta ina ne? Haɗuwa za mu yi ne? Ta ce sosai kuwa. Magana za mu yi da kai mai mahimmanci. Ya ce to ba ki da matsala, ina za mu haɗu? Ta ce zan zo na ɗauke ka, kai kana ta ina? Ya sanar da ita unguwar da yake. Ta ce to ga ta nan zuwa kan hanya ta ɗauke sa. Ya ce to ba damuwa. Ai kuwa haka aka yi. Ya ce wa Hajiya Gwale zai fita, akwai inda zai je. Ta ce me zai je yi? Ya ce mata kawai yana da wani uzuri ne, amma ba zai jima ba zai dawo. Haka ta bar sa ya fita, ba don ta so ba, saboda ta fahimci kamar da wata zai gana. Wata zuciyar kuwa ta ce mata ai ba za ki tauye sa ba, saboda a yarjejeniyar da kuka yi, ai ba hana su kika yi lasar durin kowace ƴa mace ba. Saboda haka dole ki yi haƙuri. Haka ya fito ya tarar da ita a mota, ai kuwa ya antaya a ciki. Ba su zame ko ina ba, sai wani danƙareren gida. Tana danna horn, gateman ya taso ya buɗe, suka rufta a ciki. Bayan ta yi parking, suka nufi ƙofar falon gidan. Babban falo ne na kayan alfarma. Nan suka baje, ta kawo mai abin sha da abin taɓawa. Kana sai da ya ɗan soma ci, ta zauna gefensa tare da kai hannunta tana shafo silindiyan ɗin shi. Ta ce ka san Allah, jiya ba ƙaramin daɗin ka na ji ba. Ka yi min abin da ba wani ɗa namiji da ya taɓa yi min kwatankwacinsa. Saboda haka ina son in san farashinka, ko nawa ne zan biya. Ya ce kamar yaya farashina? Wani irin mutum ne ni da za ki ce za ki biya farashina? Kawai dai ki tambaye ni nawa za ki dinga biya ana yi miki yasar ruwa a rijiya. Shi ne magana, wai ba farashina ki biya ba. Saboda ni ba bawa ba ne, yadda na so haka nake yi. Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa. Ta ce ni fa ba haka nake nufi ba. Allah ya huci zuciyarka ya baka haƙuri. Ina magana ne akan zancen da ka yi yanzu. Hausar ce bata ishe ni ba. Ya ce ai na ga alama. Daga ina kika fito ne? Ta ce daga Legas. Ya ce haba dai. Ta ce sosai kuwa. Mu 'yan Legas ne. Sannan kuma abu na gaba, ba ni kaɗai za ka dinga yi wa yaso a rijiya ba. Da ni da wasu ƙawayena su uku. Saboda haka shi ne nake zancen ka faɗi kuɗin da za a dinga biyan ka da su. In albashi za a dinga yi ma duk wata, duk wannan ba matsala ba. Idan ma kullum kake so ko sati-sati, duk za a biya. Kana da naira kake so a biya ka ko da dala? Wani zare idanu ya yi, ya ce dala fa kika ce? Ta ce sosai kuwa, dala ko euro ko pounds, duk abin da kake so da shi za a biya ka. Wani murmushi ya yi, kana ya ce yanzu da dala da euro wanne ya fi? Ta ce euro man, su ne ba kowa kake gani da su ba. Dala ita kuma gama gari ce. Ya ce to da euro nake son a dinga biya na, kuma duk sati. Ta ce wannan ba matsalar ka ba ne, har ƙananan kyaututtuka ma za ka dinga samu.
Bayan albashinka da za a dinga biyan ka da shi. Saboda haka bara na kira su a zo a kashe arna kawai. Ya ce to ba matsala. Ta ce ka tabbatar a shirye kake? Ya ce sosai kuwa. Ta ce don ni wallahi magunguna na je na sha saboda ina son yau ka jima a kaina, ka bani daɗi yadda ya kamata. Ya ce ba ki da matsala. Yanzu da ke zan fara kafin su ƙaraso. Ta ce ai so nake yi sai sun ƙaraso ka yi mun ci na fitar hankali a gabansu yadda za su ji duk duniya lesbian bai ba banana ta fi sa daɗi. Ya ce to shi kenan, kira su kawai. Ai kuwa ta antaya musu kira. Bugu ɗaya ƙawar tata Rahila ta ɗaga. Ta ce ke ku zo mu haɗu a gidana. Ni ina nan tare da wannan sugar boy ɗin da na sanar da ku ya yi min nutsu, ya yi kwasar ruwa a rijiyata ba kaɗan ba. Kuma yadda ya kwasa min ba ƙaramin daɗi na ji ba, na gamsu sosai da sosai. Saboda haka ku nake jira sai kun zo. Ta ce to shi kenan, ga mu nan za mu shirya sai mun ƙaraso. Ta ce okay, ta datse kiran. Wani kallo ya yi mata na kwaɗayi, ga kayan ruwanta fal a ƙirji. Ya kai hannunsa a ciki, ya kamo kan ya soma murza sa. Ai kuwa ta ɗan gantsare ta sakar masa ‘yar ƙara kaɗan. Ta ce wash baby, murza a hankali kar ka tsinka min su. Ya ce wane ni? Ai duk yadda zan musu ba zan tsinka su ba, yadda suke ɓula-ɓula haka ba abin da suke buƙata idan ba tsotsa ba. Wani irin murmushi ta yi masa saboda ko muryarsa kaɗai ba ƙaramin tayar mata da hankali yake yi ba. Ai kuwa ya saka hannunsa ɗaya gaba ɗaya ya fito da abubuwan a ciki. Kana ya kafa bakinsa ya fara aikinsa. Ai kuwa nan ta rikice masa, ba abin da take buƙata idan ba ta ji ya bi ta ko'ina nata ya caƙwalƙwale ta ba. Shi ko ya san lagonta daga haɗuwar da suka yi, saboda duk inda ya ga ya taɓa to hankalinta ba ƙaramin tashi yake yi ba. Ai kuwa ya ba da himma, wasa kawai yake mata ta fitar da bawa daga hayyacinsa har aka kai ga babban al'amari. Suka soma kashe arna sai ga ƙofar falon an turo. Wasu runtuma-runtuman mata ne da suka karɓa sunansu mata har guda uku suka kifo a falon. Jin yadda take wani gurnani tana nishi, ga ƙarar shige da fice a abarsa kawai da kake ji, hankalinsu ba ƙaramin tashi ya yi ba. Ai ba su san lokacin da suka fara fatali da duk abin da ke tattare da su ba. Kana suka zo suka baje. Suna jiran a gama haƙarta a yi da wannan. Can bayan kusan mintuna 30 da wani abu, sai gashi ta ƙanƙame su tana wani azababben ihu na daɗi. Ta soma zubar da ruwa, shi ma lokacin ya zubar da nasa. Kana ya koma gefe yana haki. Ɗaya daga cikin 'yan matan, Rahila, ta taso, ta cafke abarsa, bata san lokacin da ta antaya ta a baki ba ta fara mai shan sweet. Sai da ta gama rikirkita sa, kana ta durƙusa nan ta buga masa style ya shiga kashe arna. Haka dai ya bi 'yan matan ɗaya bayan ɗaya, gaba ɗaya sai da ya musu cin alatsi uwar mai ƙarya. Sai da suka yaba masa shi ya kai gwarzon namiji, ba ƙaramin daɗinsa suka ji ba saboda ya gamsar da su fiye da tunaninsu. Kana ta tashi ta shiga ciki, ta ɗauko masa wasu uwayen kuɗaɗe, ta ce mai ga kuɗinsa na yau, saboda haka sai zuwa jibi za su fara yi masa albashi. Wannan kyauta ce kawai iya ta yau. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba, ganin waɗannan zindima-zindiman kuɗaɗe, a ce duk mallakinsa ne, saboda kawai ya rubci waɗannan 'yan matan. Kai, shi dai ashe nan ƙashin arzikinsa yake. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ya yi mata godiya, ya ɗauki jakar kuɗin zai fita, ta ce bara na zo na sauke ka. Ya ce ai daga nan banki na yi. Ta ce ai kuwa daidai ya fi. Bara na zo na kai ka bankin. Ina da wani brother a can, sai a buɗe ma babban account a zubda ma kuɗaɗen ciki. Ya ce to godiya nake Hajiya. Haka suka fita, ba su zame ko ina ba sai Zenith Bank. Nan aka buɗe mai account aka komai, ya ba da kuɗaɗen aka antaya mai su. Kana ya dawo. Ta sauke sa kan hanya, ya shiga a daidaita sahu, bai zame ko ina ba sai gidansu. Yana shiga ya tarar da mahaifiyarsa zaune a tsakiyar gida, sai faman tsintar shinkafa take yi ta ɗora musu abinci. Ya ce a'a Umma, aiki ake yi? Ta ce eh, Sai yau ka dawo gidan nan? Na ce tafiya ka yi, sai gashi Habu ya kira ni baka je Nijar ɗin ba. Ina ka tafi ne? Ya ce wallahi tafiya ce dai ta ɗan kama ni kaɗan, to kuma sai yau Allah ya yi dawowa ta. Ko yanzu tahowar nan da kika ga na yi, na ga ba zan iya zama ba ne har in kai lokacin da nake so. Gida na siya muku sabo dan ƙarere, tashi za mu yi daga wannan gidan. Dama dai ba mallakinmu ba ne, na aro ne, mu huta da wulaƙancin Kawu Bala da iskancinsa da ya ara mana gida yana zuwa yana ci mana mutunci. Guda ta rangaɗa, ta ce wai da gaske kake yi? Ya ce wallahi ba wasa nake yi ba Umma, gida na siya mana dan ƙarere na gani na faɗa. Saboda haka idan akwai abin da kike buƙata ki ɗauka kawai, duk da tarkacen kayan aikin nan ki bar ma matsiyaci, mu mun fi ƙarfinsa. Sabon gida za mu koma, duk abin da kike buƙata akwai a can. Gobe zan ɗauke ki da mota mu je kasuwa na siyo miki kayan sakawa na alfarma. Ke ma ki fito gari ki fara fantamawa. Ta ce wayyo Allah na daɗi kashe ni. Wai to ina ka samu wa'innan kuɗaɗen ɗan ɗanka? Ya ce Legas na je na samu wani ƙaramin business na fara. Ai kuwa Allah ya saka min albarka. Mai gidana ya yi mantuwa a daidaita sahu fa da na je nake ja. Wanda na ɗauko ya yi mantuwa a adaidaita sahun tawa ta manya-manyan kuɗaɗe. Da yake na riƙe gurin da na ajiye sa, ai kuwa na koma na kai masa, shine ya bani kuɗaɗen ƙasar waje. Ya ce gashi nan ya gode saboda halarci da amanar da na yi masa. Shi ne fa da na zo na canza su a kuɗin Najeriya na ga kuɗaɗe ne masu masifar yawa. Ai kuwa na siya mana danƙareren gida, na siya mana mota, duk da kayan abinci suna can na zube a gidan. Saboda haka sai ki yi wa maƙota sallama, gobe za ki tare a sabon gida. Ta ce to Allah ya sa albarka. Shi yasa ai ake son mutane masu riƙo da gaskiya da amana. Allah ya ƙara yin jagora, ya karɓa mata da amin. Ya ce wai ina Hassana ne? Ta ce wallahi sun fita ita da ƙawayenta har yanzu ba su dawo ba. Ya ce wai inna ba na ce ki hana su fitar nan ba? Ni fa ban yarda da waɗannan shegun ƙawayen nata ba. Ta ce haba ɗan ɗanga, ka daina zagin 'ya'yan mutane. Idan ba za ka yi musu addu'a ba, ai ba za ka zage su ba. Idan ka ga gemun wani na ci da wuta to ka yayyafa naka ruwa. Dan idan har ba ka yi haka ba, to gemun ka ma kai ma zai iya zuwa ya kama. Ya ce haka ne, Allah ya sa mu dace. Ta karɓa da amin. Ya ce ni bari na ɗan fita na dawo. Ta ce to ba matsala sai ka dawo ɗin. Yana fita bai zame ko ina ba sai gidan Hajiya Gwale. Ko da ya shiga bata nan ta fita unguwa. Motarsa ya ɗauka bai zame ko ina ba sai wurin wani Alhaji Gazali mai sayar da gidaje. Nan fa ya kai su ɗaya daga cikin gidajensa masu kyau da tsada da haɗuwa. Suka yi cinikin ɗaya a take ya tura masa kuɗinsa da komai aka yi yarjejeniya da takardu da komai ya saka hannu ya mallaka mai takardun gidan. Kana ya wuce kasuwa ya diro musu kayan abinci. Buhunan shinkafa kusan guda 10 sha wani abu ya sayi, su taliya, jarkar mai da sauransu. Duk wani abu na buƙata a gidan sai da ya kai ya dire musu, saboda gidan ba abin da babu a cikinsa. Mutane kawai yake jira su antayo a ciki. Kana ya koma gida. Yana shiga ya tarar da ƙanwar tasa ta dawo, Hassana kenan. Suna zaune kan tabarma ita da ƙawayenta. Sun baje balango sai ci kawai suke yi. Ga lemuna a gefe suna darza. Wani kallo ya yi mata. Ita ma ta mayar mai. Ya ce ke gidan uban wa kuka fito? Ina kika samu kuɗin sayan wannan? Ta ce ka ga yaya, ni fa yanzu na girma na san ciwon kaina. Kada ka wani samun ido ka dame ni da wai ina na fito ina na samu wannan. Ka yi sabgar gabanka ni ma in yi tawa saboda ni ba yarinya ba ce. Ba ajiye ni kai ba fa.